Wanda ya zo da wani ra'ayi ko wata fahimta da take ta saba wa koyarwar addini, to ba haɗa kai ake da shi ba, ladabtar da shi ake da gwargwadon laifinsa. Wani yakan aikata laifin da zai janyo masa haddi ba, wani ai masa bulala, wani ai masa kaza, wani ai masa kaza, wani kam sai a ƙaurace masa, wani a kore shi daga gari, da gwargwadon abin da mutum ya aikata na laifi. Amma ba a taɓa samun ranar da za a ce ga waɗansu suna kan biɗa, sai a ce ku Ahlus Sunna ku je ku kira wasu ku haɗa kai tare da su ba. Shi yasa Abu Hurairah ya ba mu labari a hadisin Sayyida Imam Muslim, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. A ‘yan uwa, wani karatu ne jiya na gamu da shi na wannan yaro wanda cikin ikon Allah sai ajiyan kuma Allah yake nuna mun wani ishara a game da shi, da na saya na nusu da goshinsa sosai. In yana wannan karece-karece sai gani goshin nasa ya nuna cross. Wannan alamu ne na tantiranci cewa wannan ba ƙaramin fajiri ba ne, wanda ba magana dama tsoron Allah babu a tare da shi. To mahallu shahid kuma maganan da ya ɗauko a kan Asadu Sunna ne yake wannan magana, wanda in ba ku manta ba jatumarsa ta rasu a satin da ya gabata. To a irin abin da musulunci ya koyar shine mutum irin wannan abu ya same shi, to ya kamata a je a yi masa ta'aziyya, a gaishe shi, a jajanta masa. Wannan shine abin da musulunci ya koyar. Saboda me? Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu bayna akhawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa masalul mu'minina fi tawadihim wa tarahumihim wa ta'atufihim masalul jasad idza ishtaka minhu udhun tada'a lahu sa'irul jasadi bis-sahari wal huma. Muttafaqun alaihi. Mumini da mumini kamar jiki ɗaya ne. Idan jiki ya samu rashin lafiya, to sai gani sauran gabobi sun kawo gudumawa saboda su taya ɗan uwansu. Ido yana rashin lafiya ko kunne yana lafiya, sai jiki gaba ɗaya ya ɗauki zazzaɓi, ya ɗauki ciwo. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa a haqqul muslim ala muslimin khamsun, hakkin musulmi akan musulmi guda biyar ne. A wani hadisi sittu, shida ne. Raddu salam, idan ka gamu da shi, idan ya yi maka, in ya rashin lafiya ka je ka gaishe shi. Watti ba'u jana'izi, idan ya rasu ka je ka raka gawansa, maza ka je ka sallace shi, ka raka gawansa. Wa ijabatu da'awa, idan yana da biki ko wani abu ka amsa masa. Wa tashmitil atish, idan yayi hacci sha'a, in yayi tahmidi ka amsa masa. Wannan hakki ne na musulmi akan wuyan musulmi dan uwansa. Kin ciki ya same shi, zaka je ka jajanta masa a matsayi na musulmi dan uwanka. Idan abun farin ciki ya same shi, zaka je ka taya shi farin ciki. Wannan musulunci ya koyar, wanda shugaban halitta sallallahu ba ma wai musulmi ba, duk lalaci dai akwai musulunci na, akwai kalmar la ilaha illallah ɗin nan. Kuma Anas ma, addini nan fa ba na babanka ba ne, ba na ubanka ba ne, ba na iyayenka ba ne, addini na Allah ne, addini na manzon Allah ne. Allah ya ce wa tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Ko da akidu ya bambanta, to ya kamata akwai ihtiram, girmama juna. Ya kamata akwai girmama juna. An bayan zancen ko? Shi yasa ina gani su Professor Makari kuna shan wahala ne.
Wayannan Allah ya yi su sinannu ne, la'anannu ne. Wanda bai ragawa manzon Allah ba, ba zai raga maka ba. Wanda bai ragawa iyayen manzon Allah ba, ba zai raga maka ba. Wanda bai raga sahabban manzon Allah ba, ba zai raga maka ba. Wanda tun farin tashi Izala an tashi ne da zagi da dake dake da tofin alasi ne da iyayensu. Wannan fa shine farkon Izala. Saboda haka ya zai ku ce wai an haɗu an yi wannan duka ba zai yiwu ba. Ba zai yi ba, saboda su sinannu ne. Allah ya gaya mana, manzon Allah ya gaya mana, ya gaya mana hatta siffofinsu. Saboda haka kuna shan wahala ce ta banza ma za ku yi, za ku gaji. Saboda haka kawai mutumin banza ka shafe shi. Amma in ba haka ba, in dai musulunci muke bi, Allah subhanahu wata'ala da Allah ya jinjina wa manzon Allah, wa innaka la'ala khuluqin azim. Ba Yahudiya fa zai ɗauko shara ya zo ya zubar a ƙofar manzon Allah, manzon Allah ya kwashe ya kai bola. Haka haka kullum ake. Sai rana ɗaya ba gan shi ba, rana ta biyu bai gan shi ba, rana ta uku sayyidul wujudi bai gan shi ba. Ya ce mutumin da yake zubar mun sharan nan fa ban gan shi ba kwana uku, a je a duba mun lafiya kuwa. Da aka je aka same shi ba shi da lafiya. Manzo Allah tashi ya je yayi gidansa ya gaishe shi. Ba Yahude ne kuma yana cutar da shi. Ya je ya same shi. Ah, shaga ya ce manzo Allah yake sallama. Ce manzon Allah da ya ce shi ma yana taraddidi, ya manzo Allah zai zo ya gashi irin zamantakewan da suke ba kyau. Yana zuwa ya ce, ya Muhammad yaya? Ya ce kwana uku ne baka zo ka zubar da shara ba, na tambaya aka ce baka da lafiya. Shi yasa na zo in gaishe ka. Shi yasa na zo in gaishe ka. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shi wannan bai Yahuda ya ce wannan haka addinin ka ya koya? Ce haka addini ya koya. Ya ce ashhadu Allah ilaha illallah wa annaka muhammadur rasul wa annaka rasulullah. Ya musulunta. Ƙarshe dai a ƙarshen rayuwar manzon Allah jingina ya baiwa bai Yahude bai karɓa ba har yayi wafati. To ya musulmi dan uwanka, ya musulmi dan uwanka, Ka duba, ka ɗauka daga innamal mu'mina ikhwatun fa aslihu baina ahwaykum wattaqullaha la'allakum turhamuna. Duk wannan ana nuna maka girman musulunci, girman dan uwantaka. Ya ayyuhal ladzina amanu la yashar qaumun min qaumin asai an yakunu khairan minhum wala nisa'un min nisa'in asai an yakunna khairan minhum wala talmizu anfusakum. Kaji ba, kada ku aibanta kawunanku. Wannan duka abin da muke yi wallahi mu ramukan gayya ne muke yi. Inda ba kwa zagi mu, mu ba za mu zage ku. In kuka ci mutuncin mu, za mu ci mutuncin ku. Saboda Allah ya ba mu dama. Fa in aqabtum fa aqibu bi misli ma uqibtum bihi. Muna tafiya akan wannan tsarin ne. In ba haka ba, iyayen mu su taba tanka muku ba. Shekara 45 kun kafirta, kun yi zagi, kun yi sharri, kun yi kaza, kun yi kaza, duk ba su taba tanka muku ba. Amma mu yanzu in kana taba malami na, na san malamin ka, zan ciccibo shi in gara shi. Ubanka bai fi ubana ba, uwarka ba ta fi uwata ba, shehinka bai fi shehi na ba, malaminka bai fi malami na ba. Kawai iya abin da ba zan yi maka ba, ba zan yi maka kage ba, ba zan yi maka sharri ba. Amma abin da na gani a ilimance sai na fito na gaya duniya. Saboda haka a wannan shine rayuwar musulunci. Wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab bisal ismul fusuq ba'da al iman wa man lam yatub fa ulaika humuz zalimun. Ya ayyuhal ladzina amanu jtanibu kaseeran min adh inna. Wannan duk ana koya mana zamantakewa. Amma ku da yake sinannu ne, la'anannu ne, marar albarka, ba kwa son zaman lafiya. Kun kai kun kawo, kun kashe musulmai, kun yanka musulmai, kun sa bindiga kun harbe musulmai yan uwanku, kun kai bom kun dasa a masallatai, kun dasa a kasuwa, kun dasa a hanya. Har yau ku kuka kawo mana wannan fitintunun duka. Amma har yanzu bai ishe ku ba, sai kun sake tada Boko Haram. A satin nan an samu wani a huɗu ba yana ɗauke da a takobi, saboda har yanzu jinin da suka zubar din bai ishe su ba. Wannan shine fa Izala, wannan shine salafiya. To amma kafin mu je, wai shi ya sa wai dan me su Professor Makari, su wasu 'yan ɗarika suka je suka yi wa Asadus Sunnah ta'aziyya? Wannan kuma ya za a yi haɗin kai tsakanin musulmai da musulmai a zauna lafiya? Wannan abin da su ma abunan professor mujamala ne, wai dan da a ce kar kafirai su raina mana, dan su waye waye. Wannan shine hikimar su. Ka riƙe akidar ka, ba su ce ka shigo cikin akidar su ba, su ma ba su ce za su shiga akidar ku ba, amma dai a girmama juna.
Wannan shekara 45 da kuka lalata addini, kuka dasa gaba a cikin zuciyoyin musulmai, wani riba kuka ci? Kuka raba masallatai, kuka raba kasuwanni, kuka raba makaranta, ba sallama, ba bin sallah juna ba, wannan duk shekaru me kuka samu? Kuma me kuka ragar da ɗarika? Babu. Ashe ko ba wani abu, a girmama juna, a yi mujamala. Wannan shi ne abin da ake magana. To amma ka ji daga cikin bakin 'yan uwan kuɗin.
Daga cikin waɗanda suka zo mai ta'aziyya har da 'yan ɗariƙa, har da Profeso Makari. Ana ganewa ai, in yi ta mai ɓaro-ɓaro, har da mai ɓarota. Mai ɓarotan ma na gaskiyan wancan asalin mai ɓarotan, ba ma ƙaramin ba tukun. Ina son ku ga girma abin ne, 'yan ɗariƙu sun zo, 'yan izala sun zo, da wanda ma ba a san inda suka sa gaba ba. Sai mutane suna magana a kafafen sadarwa cewa an wa Sheikh Musa Yusuf Asadu Sunna rasuwa, hada 'yan ɗariƙa suke zuwa ta'aziyya, har ma wasu na karatun Salatul Fati. Ya kamata mutane su ji tsoron Allah cewa malam ya zama ɗan bid'a. An lura duk wancan aikin da yake da faɗa da bid'a, yau kadai ta'aziyya ta mai da shi mai ɗan bid'a. Kenan yanzu in na fahimci maganar ka, idan ɗan bid'a ya zo ma ta'aziyya ka zama ɗan bid'a. Haka ne? Idan Kirista ya zo ma ta'aziyya ka zama Kirista. Idan Kirista ya zo ta'aziyyar musulmi, ya musulunta? Tambaya ce. Idan ɗan bid'a aka mai rasuwa, sai ahlus sunna ya je mai ta'aziyya, yanzu ɗan bid'an ya koma ahlus sunna? Ai tambaya ce ko?
Tambaya ce.
Wallahi ɗaliban ilimi, musamman a kafan sadarwa, mu ji tsoron Allah. Mu daina yin amfani da wannan dama muna cin mutuncin al'umma. Yanzu don Allah an yi mai rashi. An yi mai rashi kawai sai ɗan ɗariƙa ya zo jana'iza. Saboda rashin mutunci sai in ba da sanarwa kada ya zo? A'a, ai ba gayyato shi ne ba. Shi ya ga ya dace ya zo. Wannan wani abu ne daban. Mu ƙoƙari mu kyautata mu'amala. Ana ganewa? Ina zaune a gida ɗan ɗariƙa ya kawo min ziyara, sai in ce tafi, ɗan ɗariƙa ne kai? Yaushe ne aka samu wanda ba musulmi bai zo wajen annabi, annabi ya kore?
Babu.
A ce ba a ce mana bashiru wala tunafiru ba? Ba da mu'amala annabi ya samu nasara ba?
Kwarai.
Halayen ƙwarai. Har Allah ya ce innaka la'ala khuluqin azim. Dan ɗariƙa nawa ke zuwa karatun nan da muke yi? Kuma ya zauna ya zo ya gane.
To yanzu kun ga, ku duba wannan zance na wannan bawan Allah waye something Kaduna ɗin nan. Wannan shine adala. Ba dan an je masa mujamala ne, dan a kyautata zamantakewa ne. Amma zuwan profeso wajen ta'aziyya ba zai sa Musa Asadu Izala ya zama a ɗan ɗarika ba. Ɗan izala ya zo ya yi wa ɗan ɗarika ta'aziyya, wannan mujamala ne. Wannan mujamala ne. Tsakaninmu da kafirai akwai, tsakaninmu da mushrikai akwai, tsakaninmu da kiristoci akwai. Ni ɗin nan ɗana ya rasu, akwai jigajigan 'yan izala sun zo sun yi min ta'aziyya. Kiristoci, makwabta kasuwa, makwabta anguwa sun zo sun yi mana ta'aziyya. Wannan mujamala ne, mujamala ne. Kuma me Allah manzala yake cewa? Qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: la tahasadu wala tanajasu wala tabaghadu wala tadabaru wala yabi ba'dukum ala bai'i ba'd wa kunu ibadallahi ikhwanan. Almuslimu akhul muslim la yazlimuhu wala yahqiruhu wala yahzuluhu. At-taqwa hahuna. Wa yashiru ila sadrihi salasa marratin bihabsi imri'in min ash-sharri an yahkira akhahu muslim. Kaga wannan hadisi, manzo Allah abin da yake cewa, kada ku yi hasada, kada ku dinga jayayya, kada ku dinga kin junanku, kada ku dinga juya juya dan uwanku baya.
Kar ɗayan ku yayi ciniki akan cinikin ɗan uwansu, haka ɗan uwansa, haka aure ma, kar mutum ya nemi aure akan neman auren ɗan uwansa. Wa kunu ibadallahi ikhwana, ku zama bayin Allah ƴan uwan juna. Almuslimu akhul muslim, musulmi ɗan uwan musulmi ne. La yazlimuhu, kada ya zalunce shi, wala yahqiruhu, kada ya wulakanta shi, wala yahzulhu, kada ya kaskanta shi. Attaqwa hahuna, tsoron Allah anan yake. Ba dogon gemun ka ba ne, ba dangale wandan ka ba ne, ba wani nadin da kai wa kanka, kai sunan ka kai ahlus sunna ita, a ba duk wannan shi ba ne, duk wani aikin banza ne. Tsoron Allah a nan yake. Ka fahimci zancen ko? Manzo Allah ya ce ya ishi mutum sharri, eh? Ya wulakanta ɗan uwansa musulmi. Kullu muslimin ala muslimin haramun damuhu wa maluhu wa irduhu. Kowane musulmi haramun ne akan musulmi ɗan uwansa ya zubar da jininsa. Damuhu wa maluhu, ya zalunce shi, wa irduhu, ya ci mutuncinsa, haramun ne. Wannan a hajjir wada'i ma ya faɗa. Haramun ne ka zub, amma na duk me ba ku yi ba, kun kashe, kun sa bindiga, kun sa boma bamai, kun yanka. To mu je gaba saboda ka da yawa gashi yanzu ma na ga mun ɗauki time.
Duk wanda ya zo da wani ra'ayi ko wata fahimta da take ta saba wa koyarwar addini, to ba haɗa kai ake da shi ba, ladabtar da shi ake da gwargwadon laifinsa. Wani yakan aikata laifin da zai janyo masa haddi ba, wani ai masa bulala, wani ai masa kaza, wani ai masa kaza, wani kam sai a ƙaurace masa, wani a kore shi daga gari da gwargwadon abin da mutum ya aikata na laifi. Amma ba a taɓa samun ranar da za a ce ga waɗansu suna kan bid'a sai a ce ku ahlus sunna ku je ku kira wasu ku haɗa kai tare da su ba. Shi yasa Abu Hurairah ya bamu labari a hadisin Sayyida Imam Muslim, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa yakunu fi akhir zamani dajjaluna kadhabun. A ƙarshen zamani, zamani zai zo da waɗansu mutane dajjalun kadhabun, riƙaƙƙun maƙaryata, maƙaryata na ƙarshen lamba. Ya atunakum min al ahadithi, za su na zuwan muku da waɗansu irin labarai bima lam tasma'u antum wala aba'ukum. Za su na zuwan muku da waɗansu irin labarai da ku da iyayenku ba ku taɓa jin irin waɗannan labaran ba. Annabi sallama ibada labarin irin waɗannan mutane za su zo. Sai malami ya zo ya ce da kai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya haɗu da shi ƙiri da muzu, ya ba shi abin da ya fi Alƙur'ani sau 6,000. Sai malami ya zo ya baka labari ya ce shi ɗin nan yana da isma irin ismar Annabi. Duk wannan an faɗa kan Shehu Tijjani. Sai malami ya zo ya ce da kai manzan Allah ya ce da shi yana da muƙamin annabi 40 a cikin aljanna. Shi kaɗai shehi yana da muƙamin annabi guda 40. Wannan ba ku taɓa jin sa ba da ku da iyayenku. Sai malami ya zo ya baka labari, ko a zo ana rubuta maka littafi na Karamatul Auliya, sai a ce da kai wannan malami ne, shehi ne, wali ne, amma kuma mazinaci ne, mai neman mata ne. Ko a ce da kai ga shehi amma a cikin karamarsa yana yawo tsirara babu kaya a jikinsa. Ko a ce da kai ga shehi amma ɗan damfara ne. Ko ga shehi amma ɓarawo ne. Wannan duk akwai su a rubuce a cikin Al-Ibriz, haka a cikin Jawahirul Ma'ani ya kawo cewa akan iya samun wai waliyi saboda yana son ya ɓoye kansa daga mutane kada a gane cewa shi waliyi ne, sai ya dinga shan giya, sai ya dinga zina, sai ya dinga fasikanci, yana yin alfasha. Wai wannan wai tawadu'u yake, yana ɓoye kansa kada a dinga cewa shi waliyi ne. Manzo sallama ya ce mutane za su zuwa ƙarshen zamani suna yin irin wayannan abubuwa. Mutum ya ce ya ɗauke maka sallah. To manzo sallama shin cewa irin mutane in sun bayyana masu irin wayannan abubuwa a haɗa kai da su? Sai manzo sallama ya ce fa iyyakum wa iyyahum. Menene fa iyyakum wa iyyahum? Ba ku ba su, a hirɗinku da su, ku raba hanya da su. Yau sai wani ya zo ya ce wannan magana ta manzo sallama da ice idan wayannan yan bid'a mabarnata sun bayyana fa iyyakum wa iyyakum, yace aje ta manzo Allah nan a gefe, a zo a dunkule a haɗi. Anya za a haifi ɗa mai ido? Ba za a haifi ɗa mai ido ba.
Shi yasa Abdullahi dan Umar wata rana waɗansu bayin Allah da Yahya ibn Ya'mar da Humayd ibn Abdurrahman al-Himyari, hadisi na farko a cikin Sahih al-Imam Muslim. Taho.
Kafin in bashi amsa, bari wannan kiristan ya fara bashi amsa. Ku ji dai kare rayin da ya yi wa 'yan ɗarika. Yanzu wai addini a haka za a gina shi. Amma wannan hadisin da ya ɗauko, ku saya ku ji daga bakin pasto duk duniyan nan. Kuma da yake munafiki ne, da ya ɗan karanta yadda yake buƙata ɗan kaɗan ɗin, sai ya guzure hadisin, sai ya sallake, saboda ya san gaban ba kyau. Sai ya sallake ya shiga wata hadisi, sai ya zo ya kawo karairayi na bayanansa, abin da yake so ya cutar da wai a ganinsa ɗarika da sharrance-sharrance da ya kawo, sai ya yi tsalle ya ɗauko ya wuce gaba. To amma bari wannan faston ya bashi amsa kuma a wannan disam hadisin, wannan hadisin da ya karanto. Yanzu zan danna muku fasto ya karanta. Duk duniyan musulunci, gabar, yamma, kudu, arewa, sama da kasa, bai ga waɗanda wannan hadisin ya yi kabo da kabo da su ba sai 'yan izala. Bari ku ji.
Haba ɗan izala. Waɗannan mutanen fa su ne fa labarinsu yake a cikin Bukhari cewa ya juna ƙauman fi akir zaman, waɗansu mutane za su fito a ƙarshen zamani, dujjaluna dujalai, kazzabuna maƙaryata, yuhaddasunakum min al ahadis, za su riƙa baku sababbin hadisai, hadisan bima lam tasma'u antum walau aba'akum, ku yara ba ku taɓa ji ba bale iyayenku. Annabi ya ce wa iyyakum, ina gargaɗin ku yara, wa iyyahum, ina gargaɗin iyayenku, la yudullunakum, batattu ne ga su bashe ku, wala yuftinunakum, kuma fitinannu ne gar su fitinai ku. Ku tashi ku kare kanku dan tsinannu ne, Allah ya dabe musu albarka. Yace ga siffofinsu, ga kamanninsu, mafi aksarinsu a hadasul asnan, yara ne masu ƙananun shekaru, sufaha'ul a'lam, marasa hankula ne, ba su da wayo. Za ka gan su kahiril ainaini, zurfin idanu, kawuri sham'u jam'u da kansu tsiran kumatu, kan silliyatu da kaurin gemu, shammil izhar da dangalallen wando. Yace duk inda ka gane su waɗannan, aina ma wajadtumuhum faqatuluhum inna fi qatlihum ajran liman qatalahum yawm al-qiyamah. Kai a wani gurin ya ce wa man qatalahum kana aula min Allah. A musuluncin ma ake gaba da ku, saboda ku an san ku babban albarka ne, Allah ya tsine muku albarka tun daga nan duniya.
To. Wa a sake ji wannan.
Haba ɗan izala. Waɗannan mutanen fa su ne fa labarinsu yake a cikin Bukhari.
Yawwa.
Cewa ya juna ƙauman fi akir zaman, waɗansu mutane za su fito a ƙarshen zamani, dujjaluna dujalai, kazzabuna maƙaryata, yuhaddasunakum min al ahadis, za su riƙa baku sababbin hadisai, hadisan bima lam tasma'u antum walau aba'akum, ku yara ba ku taɓa ji ba bale iyayenku. Annabi ya ce wa iyyakum, ina gargaɗin ku yara, wa iyyahum, ina gargaɗin iyayenku, la yudullunakum, batattu ne ga su bashe ku, wala yuftinunakum, kuma fitinannu ne gar su fitinai ku. Ku tashi ku kare kanku dan tsinannu ne, Allah ya dabe musu albarka. Yace ga siffofinsu, ga kamanninsu, mafi aksarinsu a hadasul asnan, yara ne masu ƙananun shekaru, sufaha'ul a'lam, marasa hankula ne, ba su da wayo. Za ka gan su kahiril ainaini, zurfin idanu, kawuri sham'u jam'u da kansu tsiran kumatu, kan silliyatu da kaurin gemu, shammil izhar da dangalallen wando. Yace duk inda ka gane su waɗannan, aina ma wajadtumuhum faqatuluhum inna fi qatlihum ajran liman qatalahum yawm al-qiyamah. Kai a wani gurin ya ce wa man qatalahum kana aula min Allah. A musuluncin ma ake gaba da ku, saboda ku an san ku babban albarka ne, Allah ya tsine muku albarka tun daga nan duniya.
Yanzu kun ji ko? Hadisin da ya ɗauko ɗin duk duniya in ka kasa shi a faifai, billahi lazi la ilaha illa huwa, duk kiyayyanka, duk hasadarka, duk bala'inka, wannan hadisin tana magana ne akan yan izala. Amma da yake munafiki ne, sai ya ɗauko sama ɗin, sayakhruju qaumun fi akhiri zaman dujjalun kazzabun, sai ya Fake a wannan ɗin sai ya kawo burinsa da bukatunsa, sai ya sallake ya wuce gaba, saboda ya san hadisin tana magana ne akan 'yan izala, hadisin tana yi magana ne akan wahabiyawa. Ka gane ko? Gashi nan, sayakhruju qaumun fi akhir zaman. Hadisin Sayyidina Ali, wani hadisi Bukhari, Muslim, Nisa'i, Tirmizi, Abu Dawud, Ibnu Majah, duk sitta ya su ruwaici wannan hadisin. Imamu Ali ya ruwa, Imamu Ahmad ya ruwaici wayannan hadisin. Imam Malik ba bar shi a baya ba. Hudasul asnan, yara suka fi yawa, ga sunan yan iska, yara ƙanana sun addabi al'umma. Za su yi su zagi kowa, su ci mutuncin kowa, za su yi su wani irin kowace irin karya. Subha'ul ahlam, wawaye ne a tunani, duk abin da ya zo a bakin su suna faɗa. Kafiri, mushriki, ɗan bidi'a, gashi ne ba a haɗa kai da ɗan bi'a, waye kaza kaza, duk gashi nan wawaye. Ana maganan zaman lafiya, a mutunta juna, ka riƙe fahimtanka, in riƙe fahimta na, amma ina, wawaye ne. A iya burinsu wane kafiri, wane mushriki, wane dan banza, shi kuma ba shi da wuta, ba shi da aljanna, shi ma bai san makomansa ba. Kai ba maka ba, zai ɗauki iyayen manzon Allah ya kai su wuta, ya ce annabi bai san kaza ba, annabi ma kaza ne. Yana magana da annabi kamar yana magana da sa'ansa ko sa'an babansa. Ka gane ko? Subhahul ahlam yaquluna min khairi qawlil bari'a. Kullum zaka dinga jin qala Allahu, qala Rasulullahi, manzon Allah ya ce, mu hadisi sai ingantacce, duk karyan banza ne, inji manzon Allah. Wannan ba fa ni na faɗa fa, manzon Allah ne yake siffanta mana sinannu. Sha sa faso ya ce ku Allah ya ɗebe muku albarka, ku sinannu ne. Gashi nan a addinin ma ana faɗa da ku. Tun da izala ta bayyana ba mu sake samu zama lafiya a addini ba. La yujawizu imanuhum hanajirahum, imanin su baya wuce magogoro nan, duk karyan banza ne. Kitabu wa sunna, ahlu sunna duk yan iska ne, ka zubar da su, inji manzon Allah. A wani hadisi manzon Allah cewa yayi, idan ka ga suna sallah, ya hakiru ahadukum salatahum ma salatihim. In ka ga suna sallah, zaka rena sallanka da sallan iyayenka da kakanka da babanninka. In ka ga suna azumi, zaka rena azumin iyayenka da kakanninka. Wa qira'atuhum ma qira'atihim, in suna karanta alqur'ani, su gonaye ne wajen karatun alqur'ani, zaka raina karatun iyayenka da babanninka da kakanninka da naka. Amma manzo Allah ya ce dukkan aikin banza ne. Yamruquna min addini kamar yamruqu sawa an ramiya, suna fita daga addini kamar yadda kibiya tana fita daga bakanta, sun mala ya urna, kuma ba sa dawowa. Yanzu shine wannan fason yake faɗin siffofin su. Imam Bukhari ne kuma wannan siffofin ya kawo, masu dogon gemu, masu dangale wando, dukkan Imam Bukhari ya kawo, ba abin da ya bari. Gashi gashi ne da pastor da ya ɗauki wannan hadisi, duk duniya bai ga wanda suka dace da wannan hadisi ba, bai ga wanda suka yi kama da wannan hadisi ba, sai yan izala wahabiyawa. Ka gane ko? Yamrukuna min addini kama yamruku sahamu min ramiya, fa aina ma laqitumuhum faqtuluhum, duk inda kuka haɗu da su ku kashe su. Fa in ana adraktuhum la aqtulannahum qatla adin, inda ni ne na gamu da su, inji manzo ya ce zan kashe su. Wanda me yasa manzo ba zai kashe su ba? Suka ce iyayen manzon Allah ma kafirai ne, yan wuta ne. Suka ce manzon Allah ma bai san gaibu ba, manzon Allah kaza ne, haramun ne aje a ziyarce shi, kaza da kaza. Wannan shine kalmomin su. A takalmin manzon Allah bai fi kowa ba. Raina manzon Allah shine aikin su. Kuma wannan hadisin shi Zulhu ai saran raina manzon Allah ya gaya masa hakan. To mu je a gurguje, ya kawo wasu hadisai kamar biyu ko uku, bari mu tattauna. Ba lokaci, ba za mu sa karatu ba, amma wanda ya je pejinsa zai ji karatu. An fahimci zancen ko? Ya kawo hadisin Abdullahi ibn Umar, ya kawo hadisin Abdullahi ibn Mas'ud. Na Abdullahi Ibn Umar, wasu wanda ana ci musu kadariya, su ba su yadda ba komai, ba wani ba Allah ma, ba abin da ya sani, kawai abu yana yanayi ne yake canja shi. Shine Abdullahi ibn ya ce to in kun je ku gaya musu ba ni ba su. To wanda ya ce ba kaddara kafiri ne. Shi yasa abin nan shi Abdullahi ya barranta kansa da su. Abdullahi ya kawo hadisin Abdullahi ibn Mas'ud cewa ya zo ya samu mutane sun yi da'ira, sun yi kuri, suna zikiri, suna hailala, suna tasbihi. Ya ce ku tashi ku tafi, wannan abun kun kawo sabon abu ne, banza Allah bai yi ba. To kaga sai yake yaro ne wawa, bai shiga cikin ilimi ba. Alimta shay'an wa gabat ankal ashiya'u. Wannan hadisin, wata rana Imamu Ahmad ya ji Wani irinka mara kunya yana karantawa mutane, ya zo ba a yin da'ira ana zikiri, waye waye, ce kai ma a mai ce kai waye sauka akan mimbari. Ya ce wawa. Ya ce wani hadisi maukufi ya ce zuwa ga Abdullahi ibn Mas'ud. Me za ka yi da hadisan da rututu suka zo na za a zo a yi zikiri a kewaye, wanda hadisai Bukhari da Muslim sun kawo, mala'iku suna fitowa duniya suna neman masu zikiri, suna neman masu zikiri. Idan sun zo suka same su, sai su kewaye su. Bayan sun gama sun tashi, sai je wace daga Allah ya tambaye su daga ina kuke? Daga gurin wasu bayinka, min indi ibadillah. Me suke yi? Kalu, sai ce yusabbihunaka. A ga abin da ka faɗa, wai ce wai ana a ce kamar misali a kewaye a ce wani ya yi istighfari 100 ko a yi hailala. To ka ji abin da mala'ikun suka ce: yusabbihunaka wa yukabbirunaka wa yumajjidunaka wa yuhallilunaka. Suna tasbihi, suna la ilaha illallah, suna kabbara, suna tahmidi. Hatta a ƙarshen hadisin Allah ya ce ku shaida na gafarta musu. Mala'iku suka ce su a'a ya Ubangiji, akwai fa wani mutum shi ya zo, inna ma marra fajalasa, ya zo wucewa ne kawai ya zauna. Allah ya ce shi ma, ya ce ai hum qaumun la yashqa jalisuhum. Su ai mutane da in ka rabe su ma ba za ka zama dan wuta ba, ka rabe su za ka ba kai mutumin ne, kai dan aljanna ne. Ya za a yi da hadisin Sayyidina Muawiya ya zo ya samu sahabbansa a masallaci sun kewaye suna zikiri. Ya ce musu ma ajlasakum? Qalu jalasna nazkurullah. Allah Allah, ma ajlasakum, ma ajlasakum illa zaka? Qalu Allah Allah, ma ajlasana illa zaka. Ba me kuke yi? Ce zikiri. Na haɗa ku da Allah, ba abin da ya zaunar da ku sai zikiri. Suka ce wallahi ba abin da ya zaunar da mu sai zikiri. Ya ce to ba na ba ku rantsuwa ba ne don tuhuma. Ya ce saboda wata rana ni ma ina zaune na ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito wa sahabbansa a halka ta zikiri, halka sun kewaye suna zikiri, sahabban manzon Allah. Manzon Allah ya fito musu ya same su. Yana samu sai manzon Allah ya ce musu ma ajlasakum, ya zaunar da ku? Qalu jalasna nazkurullah. Sun yi halka, sun yi kuri, sun yi round about, sun yi da'ira suna zikiri. Manzon Allah ya fito musu a masallaci. Kala Allah Allah, ma ajlasakum illa zaka. Amma zala ce na hada ku da Allah, babu abin da ya zaunar da ku sai wannan. Qalu Allah Allah, ma ajlasana illa zaka. Sai maza ce to ba na baku rantsuwa ba ne dan tuhuma, Jibrilu ne ya zo mini daga wajen bishara da wajen Allah cewa yana alfahari da ku a wajen mala'iku. To ya za a yi da wayannan hadisan? Ya za a yi da nassosin Kur'ani wanda suka zo na tabbacin zikiri? Shi yasa malamai suka ce wannan hadisi na Abdullahi ibn Mas'ud maukufi ya ce, shi ne ya ce bai taba gani ba. To wannan ba zai zama dalili ba, saboda in shi bai gani ba, ga Muawiya ya tabbatar ya gani, ga Imam Bukhari da Muslim sun kawo hadisai wanda za a yi a yi da'ira a masallaci a yi zikira, su barjak sun zo. To mu je, wai wannan dufa yana kawowa ne dalilin cewa wai ba a haɗuwa da waye da kaza kaza kaza, wai ba za haɗu yan bidiya, wai a wayannan ne yake kawo hadisan, saboda wawa ne ma bai san ma me yake yi ba. Wannan hadisin iyayensa yanzu sun daina karanta shi saboda sun san wannan hadisin mawqufiya ce. Sannan kuma ka ji ba wautanci ba, sai ya ja sake ɗaukowa hadisin Imam Malik da wani mutum ya zo ya ce masa me ne ma'anan al-istiwa? Sai ya ce masa al-istiwa ma'lum wal kayfu majhul wa su'alu anhu bid'atun akhrijuhu anni azannuka rajulu su'i. Kaga wannan hadisi inda ya san kansa ba zai kawo shi ba, ba zai kawo shi ba. Amma da yake yaro ne wawa mai goshin cross, wannan ƙarshe kafiri zai mutu da hanyar da ya ɗauke. Ku dubi goshinsa, alama ce tun daga yanzu. Ku duba goshin shi, yasa na samu ku hotonsa. Ku dubi goshin, yayi haka yayi haka. Allah ya nuna muku ishara ne. Ku fahimci zancen? Shikenan yanzu ya ɗauko wannan. Wani mutum ya zo ya tambayi Imam Malik me ma'anan al-istiwa'u? Sai ya ce al-istiwa'u ma'lum, ai wannan sanannen abu. Wal kaifu, ta yaya Allah ya daidaita?
To majhul ya ce ba wanda ya san wannan in ba Allah ba. Ba wanda ya san yaya Allah ya daidaito. Inda ya ce maka shi wawa ne, yaro ne. Ibnu Taymiyya ya gaya mana yadda Allah ya daidaita, yadda ya zauna akan kujeran, har kujeran al'arshin tana nauyi saboda nauyin Ubangiji. Al'arshi tana kikiu kiu kiri kiu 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 kiu, haka al'arshi yake. Kuma ga fata wanda Imam Malik ya bayar ba. Al-istiwa'u ma'lum wal kaifu majhul. Ba wanda ya san yaya Allah ya daidaita. Amma su suka ce ga yadda Allah ya daidaita akan al'arshin, zama ya yi daram akan al'arshi, har zaman ma din saboda nauyin Allah al'arshin girgiza yake, tana kikiu kikiu kamar sabon siddi idan ka ɗaura wa rakumi. Haka Ibnu Taymiyya ya faɗa. Ibnu Taymiyya mujassimi shi yasa nace inda ya san illar wannan hadisin a cikin gidansu da bai kawo wannan magana Imam Malik ba. Wata rana ba Ibnu Taymiyya yana huɗu ba akan mimbari, sai ya zo kan hadisin inna Allah yanzulu ila sama'i dunya, sai ya ce ka nuzuli haza. Allah da Allah yana cewa duk sakiyan dare Allah yana sauko da rahamarsa, haka malamai suke fassara, Allah yana sauko da rahamarsa irin su daren nisfu Sha'ban da sakiyan kowace dare yana sauko, yana cewa ina mai neman gafara in gafarta masa, ina mai kaza. To wannan din da manzo Allah ya faɗa, sai Ibnu Taymiyya ya ce sauko wanda Allah yake yi ka nuzuli haza, kamar yadda nake saukowa a darajar, ma'ana a step na mimbari, sai ya fara takawa tap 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 ya sauka. Ya ce to haka Allah yake saukowa daga sama, kamar yadda za ka sauko daga upstairs ka dinga taka step one by one, tap tap tap, kana hawa ko kana sauka. To haka Allah yake hawa, haka Allah yake sauka, inji Ibnu Taymiyya. Shasa Ibnu Batuta da a gabansa abin ya faru ya ce kai, ya ce ni daga nan ne na gane wannan ɗan Taimiyan mahaukaci ne. Wa fi aklihi shay'un, ya ce akwai wani abu a kwakwalwarsa ba daidai yake ba, mahaukaci ne Ibnu Taymiyya. Haka Ibn Battuta ya kawo a rihilansa, ya ce shi yana cikin masallacin Damashka ɗin Ibnu Taymiyya ya yi wannan abu. To inda yaron nan ya san wannan hadisi zai kawo wannan magana na Imamu Malik. Imam Malik cewa ya yi wal kaifu majhul wasu'alu anhu bid'atun. Ka zo maka tambayi yaya istiwa'i, ya ce biɗa ce, saboda ba a taba tambayan manzon Allah, sahabbai ba su taba tambayan manzon Allah yaya Allah ya daidaita ba, ba su faɗa ba, ba su taba tambaya ba. Manzon Allah bai taba fassara istiwa'i ma'ananta ga yadda Allah bai taba ba, sahabbai ba su taba fassara ta ba. Sai da wayannan sinannu suka zo, a nan ne suke cewa ai arrahmanu alal arshi stawa, Allah yana zaune ne akan al'arshi, zama yadda kake zaune akan kujera ko yadda kake zaune akan gadonka, haka Allah yake zaune. Har saboda nauyin Allah al'arshin Ubangiji yana kiwu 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 kiwu. To inda ya san da wannan maganan zai kawo wannan magana? To lokaci ya tafi kuma lokacin sallah yayi. Maganan kuma akwai maganan da nake so in ɗauko na Sheikh Ibrahim Inyas wanda ya kawo. Ina gani ko mu bar shi haka ko kuma in na samu dama za mu yi shiga shi nan abin da yake faɗa
Saɓani a cikin aƙida ba saɓani ne da ya kamata a ɗauke shi da wasa ba. Wannan littafin Fi Riyadit Tafsir ne na Shehu Ibrahim ko mujalladinsa na uku, a cikin ƙarshen tafsirin Suratu Hud, ga wata magana da yake faɗa a ƙarƙashin faɗin Allah walau sha'a rabbuka laja'ala an-nasa ummatan wahida. Shehu Ibrahim yake cewa wal ikhtilaful madhmum huwa al ikhtilafu fil aqaid. Yace saɓani da yake abin zargi shine saɓani a cikin aqida. Wa amma idza tafaqu ala asli tauhidi, amma idan mutane suka yi ittifaqi suka haɗu akan asalin tauhidi, واختلفوا fil furu, sai suka rabu a cikin furu'a, ya ce fa zalika khair, wannan ba laifi, alheri ne. Wa ilayhi yushiru ikhtilafu ummati rahma. Yace wannan hadisin duk da ba hadisi ba ne, eh, wai sabanin al'umma ta rahama ce. Yace to zuwa ga wannan sabanin na furu'a yake ishara. Yace idza kana al-ikhtilafu fil furu fa hadha la yadurru, wa amma al-ikhtilafu fil aqaid, amma kaga saɓani a cikin aqidu.
Wahid.
Wannan dai shine A bayanansa ɗaya, amma ba lokaci, za mu saya a nan.
Gaskiya kuma guda ɗaya ce. Cutarwa ne.
Mun samu dama za mu zo mu yi magana akan bayani na Shehu Ibrahim da yayi.
Ya ce gaskiya ɗaya ce a cikin sabanin Wannan aƙidar ta ce kowa Allah ne.
Dama shine almuhim. Shine ma na fara gani daga baya ne sai na ga wannan, sai na ce to bari mu ɗauko daga Kuma karatun nashi ma na farkon nan ya kai minti wajen 17.
Wannan aƙidar ta ce ba ma ta da Alƙur'ani ba, da hadisi ba, ta Kala Kato. Wannan tana zagin sahabban manzon sallama ta 'yan Shi'a. Wannan tana zuwa kabari ta je ta roƙi kabari ta yanka Wannan tana kaza.
Wannan kuma ya kai minti 7. Kaga dole ne ya ci lokaci. Bayanai irin wannan.
Wannan kuma ta ce abu Allah da manzon Allah sak, Alƙur'ani da hadisi sak.
Saboda haka,
A cikin su waɗannan duka ɗaya ce gaskiya, ragowar ɓata ne.
Hadi ila
Shehu Ibrahim ya ce gaskiya ɗaya ce. Kuma ce wa hadha mahallu darar, wannan mahalli ne na cutarwa. Saboda haka idan kana kan gaskiya, mai rubabbiyar aqida ya zo ya manne ma, ya cuce ka.